أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 25 ga watan 11 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu na wato gabatar da wannan fasula-fasula na addinin musulunci a cikin littafinmu Alƙur'ani mai girma. To barkanmu da saduwa a wannan fili mai albarka. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ya ƴan uwa musulmi maza da mata, wa nuqaddimu lakum al-yawma fasal al-bai'i wat tijarati. Wato yau za mu shiga fasalin saye da sayarwa. At-tijaratu shine saye, a sayowa, al-bai'u shine saidawa. Wannan fasali shine za mu yi shi a cikin Alƙur'ani yau. Wa qabla an nashra'a li bayanin fi fasli tijarati wal bai'i, kafin mu shiga bayanin fasalin saye, sayowa da sayarwa, fasanujibu anil as'ilati allati waradana min ikhwatil iman. Tukun za mu ansa tambayoyi waɗanda suka zo mana daga ƴan uwa na imani. As-su'alul awwalu, tambaya ta farko, min akhin min Nijar, ta zo daga wajen ɗan uwa, wani ɗan uwa imani daga Nijar, wa yas'aluna anil mas'alati, yana tambaya mu akan wannan mas'ala allati qaddamnaha fil faslil qazfi, wanda muka gabatar da ita a cikin fasali na ƙazafi, waɗanda za su yi wa mutane ƙazafi. To za su ba mu gabata wannan akwai matsala inda qaulihi ta'ala fi suratin nuri, wato a cikin suratul nuru wannan magana ta zo aya 22, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana, wala ya'tali ulul fadli minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Yace Na'am. To wannan aya tana zuwa ta yi magana ne akan waɗanda aka yi wa ƙazafi da masu yin ƙazafin. Wala ya'tali ulul fadli minkum, ma'abuta dukiya, ma'abuta falala wanda Allah ya azurta su da arziki, minkum daga cikinku, wasa'ati da yalwa na dukiya, wala ya atali shine kasu yanke, shine wala ya atalu, kasu yanke, kasu bari, kasu fasa, an yi utu su riƙa ba ulul qurba, ma'abuta kusacin su wanda suke tare da su, ‘'ya'ya ko abokan haihuwa ko mata ko abokan zama wanda Allah ya haɗa ku zama a wuri ɗaya, wal masakina da miskine waɗanda ba su da shi, wal muhajirina da masu hijira wanda suka taso daga Makka zuwa Madina, kasu daina, kasu bar basu fi sabilillahi domin Allah. Sadaka da taimako, wai don sun maka ƙazafi kaji ciwo, ko sun maka abun haushi kaji ciwo, ko kuma sun maka abun baƙin ciki kaji ciwo, sun ɓata maka suna ko makamantan wannan. To dama kuma kana taimaka musu, to ɓacin ran nan sai ya sa kace to in haka ne ma na daina basu, na daina taimaka musu, na daina ɗauka abin nan nasu, wato yi musu alheri. Don wannan abun ɓacin rai ko ɓata maka rai da suka yi, wato ko ƙazafi da suka maka, sai ka ce ka fasa. To akan irin wannan mas'ala wannan aya ta zo tana magana, ɗan uwa musulmi. To sai Allah wanda ya hana a ɓata maka rai, wanda ya hana a maka ƙazafin, wanda ya hana a maka mummunan abu da zai ɓata maka sunanka, wanda ya hana ɗin, to shi gayoyi wannan magana ya ce to ku waɗanda aka yi wa Wal ya'fu, su yi rangwame, wal yasfahu, su kau da kai, wala ya'tali, kas su yanke ba waɗannan taimako da suka saba. Ai, duk abin da suka ɓata maka na ɓatin rai, ba zai hana Allah baka ladan sakamakonka ba, ba zai hana Allah ya tara maka abin da ka bayar a kiyama ba. Idan har ɓata maka rai da suka yi ya hana ka ce ka fasa, to nan ne illa ta same ka. Wato abin ya zama ya lalace maka kenan a sanadiyan abin da suka maka, har ka rasa abin da zaka kai lahira ka samu alheri, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe in sun ɓata maka rai to ba a waigawa. Allah ne da ya hana ce wal ya'fu, su wanda aka ɓata wa rai ko aka ɓata wa suna su rangume, wal yasfahu, su kau da kai. Allah ya ce, don mi don sun ɓata muku rai ko sun musguna muku ko kuna jin haushin su ku fasa yi musu alheri domin Allah? Allah ya ce, to bari a muku tambaya, ala tuhibbuna, ku ba kwa so an yaghfira Allahu lakum, Allah ya gafarta muku? Ka tuna kai tunda Allah ya yi ka, baka saba wa Allah ba, baka taka Allah doka ba. To, yanzu in Allah ya ce in zai irin wannan fushi a kanka, tunda kai ma ka masa haka, to ya daina baka lafiya, ya daina baka kuɗi, ya daina baka jin daɗi, zai saka cikin tashin hankali, kuma in ka je lahira zai hana ka aljannansa. Kai kana ga wannan yayi maka? To, shi yasa ya baka zaɓi, kuma ya baka shawara, ya ce wanda duk ake musu irin wannan wal ya'fu, su kau da kai, wato su yi rangwame, su yafe, wal yasfahu, su kau da kai. Allah ya ce to ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku inda kuke laifi a wajen Allah ba ku son Allah ya gafarta muku? Idan Allah ya ɗauki irin wannan mataki akan ku, duniya da lahira kun taɓe, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙai. Don haka ƴan uwa musulmi, Allah ya yarda kar ka fasa mai ɓata maka rai ko mai ɓata maka suna, ka ce wai ka fasa taimaka masa domin Allah. Kai ma domin Allah kake yi, laifinsa kuma yana wajen Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yas'aluna an amrin nasi alladhina yamna'una abna'ahum isal alkhairi ila man asa'a lahum ka zawjatil abna'i wa zawjatil aba'i. Wato kuma yake tambaya, to a irin wannan waɗannan mutane da suka ɓata wa wannan nau'i ko kuma wannan dangi wato suna, kaman akwai uwa, akwai uba, akwai uwa da ƙani, akwai dai ɗan uwa, mutum zai zaburo ya ce in dai ka ba wani ban yafe ba, ko wani ba shi ya min kaza ya min kaza ba, to daga yau idan ka ba shi kuɗinka a matsayina na babanka, ko a matsayina na ɗan uwanka, ko a matsayina na shugabanka, ko a matsayina ni uwarka ce, in dai na ga ka ba wani wani abu to ban yafe maka ba. To uwa ko uba ko ɗan uwa ko wa ko ƙani ko shugaba ba su da wannan hurumi. Matuƙan abin da za ka yi nan bai saɓa wa Allah ba. Matuƙan idan ka yi za ka samu sakamako wajen Allah, uwa ko wannan nau'i ko uba ko dangi ba za su hana samun alheri a wajen Allah ba. Don haka ba a yi wa uba, ba a yi wa ɗa, ba a yi wa jika, ba a yi wa wa ko ƙani ko shugaba ko mahaifiya ɗa'a akan fasa aikin alheri. Allah ya hana wannan, doka ne shi ma a cikin Suratul Baqara. Allah ya hana wato kayi garkuwa don a dakatar da aikin alheri, Allah ya hana a Suratul Baqara. Don haka wancan daban. Ai idan an ɓata maka rai kana da lada ne, wanda ya ɓata maka ran kuma Allah zai bashi zunubi, amma ba zai hana ka samu aikin alheri da kake masa ba. Don haka ashe fasa yi masa aikin alheri naƙasa ne gare ka, abin ya ci ka kuma yaƙi ya ci gidanka kenan, ɗan uwa musulmi. To da haka in Allah bai yarda a musu da'a ba, yake cewa to mutum zai yi wa wannan nau'i da'a zuwa ga hana sadar da aikin alheri zuwa ga wanda ya munana musu suke jin haushinsa, don suna gadara da kai su hana ka aikin alheri zuwa ga wanda ya saba musu. Wa ila kulli man asa'a lahum, wa hal ta'atun lil abi awil ummi awil akhi awil sayyid awil sayyidi ta'atun lillahi kama amara Allah, kama amarana Allah ta'ala. Wato yi wa uba da'a, yi wa shugaba da'a, yi wa mahaifiya da'a, yi wa ɗan uwa da'a, yi wa dangi da'a akan irin don ya hana ka kai aikin alheri ga wanda ya ɓata masa rai. Shin yi musu ɗa'an ɗa'a ne Ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya umurce mu an nuti'ahum, mu yi wa iyaye biyayya, mu yi wa manya biyayya, fi kitabillah, a cikin wato littafin Allah. Kalla thumma kalla, muna ce masa a'a sannan alfu kalla. Wa bi hadhihi al-mas'ala anzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya al-karima. Akan wannan mas'ala ne Allah ya saukar da wannan aya wato mai daraja. Karrirha ya Ibrahim, ka maimaita ta, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati.
ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Wal ya'fu. Wannan aya akan wannan matsala Allah ya saukar da ita, don haka bai halatta ba don an ɓata wa wa ko ƙani ko uba ko ɗa ko jika ko kaka ko mahaifiya rai, wanda ya ɓata musu ran nan kuma su zaburo su ce ba su yadda ka ba su taimakon da kake ba su ba. To idan aka haka yaƙi ya ci su dangin naka, yaƙi ya ci, ka yi asara. Don haka ayan nan ta zo ta hana irin wannan ne, ɗan uwa musulmi. Kai, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ma, wala taj'alullaha urbatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu. Allah ce ni kaina ma ban yadda ku gitta ni a sanadiyata ku ƙi yin aikin alheri ba. Allah da kansa ma ya ce shi bai yadda a gitta shi ba, yo balle wani kuma. In dai aikin alheri ne, kar ka yadda ka gitta Allah don ka fasa aikin alheri. To balle gitta uba, balle gitta uwa, balle gitta wa ko kani ko kuma kaka ko kuma wani dangi ya taka dakatar da aikin alheri da kake yi ga mabukata don sun bata maka rai ko don sun bata maka suna. Wannan matsala Allah Ubangiji ya hana ta a dalilin wannan ayar ta sauka, ɗan uwa musulmi. Ya ɗan uwa musulmi, sannan wa qauluhu ta'ala, da maganan Allah da ya faɗa fi suratul ma'idati, a cikin suratul ma'ida aya 8 zuwa ta 9, ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Yace
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Sannan akai ne Allah ya sakar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku zama tsayayyu domin Allah. Duk abin da za ku yi komai domin Allah, kar ku yi don wani. Shuhada a wajen ba da shaida, a maƙiyinka ne ko ku a masoyinka, a ɗanka ne ko a jika ko a babanka ko a mahaifiyarka, in dai za ku ba da shaida ku tsaya domin Allah bilqisti da adalci, ku faɗi abun yanda yake. To kuma a cikin wannan abubuwa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayyen wasu mutane da yake tsakaninku ya hana ala Allah ta'dilu akan ku yi adalci akan su, wai ka ce wani a makiyina ne ba zan masa adalci ba ko na fasa masa alheri. Allah ya ce kar ku yadda ku yi wannan, i'dilu, ku yi alheri a masoyanku, i'dilu, ku yi alheri a maƙiyanku, i'dilu, ku yi alheri akan wanda suka ɓata muku rai, i'dilu, ku yi alheri akan waɗanda suka daɗaɗa muku rai. Huwa aqrabu littaqwa, ma'ana Allah ne hakan din shine tsoron Allah, kai ka nuna domin Allah kake yin komai. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah dai, kar ku riƙa hana aikin alheri don ɓacin rai da ya same ku. Inna Allah, lalle Allah khabirun, masani ne mai ba da labari bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Yace wa adallahu alladhina amanu.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu, har ma Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suke aikata ayyuka mai kyau irin wannan, an ɓata musu rai, wanda ya ɓata musu rai din ba su fasa taimaka masa domin Allah da suka saba ba, an musguna musu ba su fasa ba, an ɓata musu suna ba su fasa ba, su suna kallon Allah ne ba kallon wanda ya ɓata musu suna ko ya ɓata musu rai ba. A'a, su suna yi ne su je su karɓi abinsu a lahira.
Wato magana ta ƙare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan, lahum magfiratun, su ma suna da gafara, suna da yafiya, wa ajrun, da lada, shine aljanna, azimin, wanda yake mai girma. Wa kasirun hazihi mas'alati min al-aba'i wal ummahati, wato da yawa a cikin wannan mas'aloli yana zuwa wajen ubanni maza da uwaye mata, wal akhawati, da ƴan uwa, wal ikhwani, da ƴan uwa maza da mata, wa sayyid, da kuma shugaba, wato wasadati, da shugabanni, sukan zaburo da ƙarfin su hana irin wannan don ganin suna iko akan wanda za su hana. Ɗan uwa musulmi, Allah ya hana wannan, kar a fasa. Wa qala ta'ala fi suratil Luqman ne ko, inda qaulihi ta'ala: wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Ya ce mana.
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wa wasainal insana, babu shakka mu Allah mun yi wa ɗan adam mutum umurni mai ƙarfi, wasiya mai ƙarfi, bi walidaihi, game da uwarsa da ubansa, mahaifiyansa guda biyu, wato ya kyautata musu kyautatawa. Don ya duba ya gani, hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, in ji Allah subhanahu, wahanan, wahala, ala wahanin, akan wahala, rauni akan rauni, wato wani gun kurhan, a bisa dole ta zauna da kyar ta tashi, da kyar ta yi laulayi, a kai ta asibiti. Don Allah ku dubi wahalan da take yi akan cikin ɗanta nan. Don haka Allah ya ba da umarni a kyautata musu kyautata, mai saba wa iyayensa ba zai samu aljannan Allah ba, in ji Allah. Hamalat ummuhu wahanan ala, kuma wa fisaluhu fi amain, daga ɗaukan cikinsa zuwa a yaye shi, idan kun lissafa shekara 2 take wannan ɗawainiya kafin ta yaye shi daga nono, tun daga ɗaukan ciki. Don Allah ya ce, anishkur li, ya kai ɗan adam, ka gode mini, ni da na yi ka, na halicce ka, na yi maka iyaye. Wali walidaika, ka gode ma iyayenka. Godiyar Allah, ka bauta masa yanda ya tsara maka, shine ka gode masa. Ba zuwa zaka ka ce jiya Allah ka ban lafiya ko kuɗi na zo in godiya ba, a'a, bauta masa shine gode masa. Wali walidaika, ka gode ma iyayenka, gode wa iyayenka, in ba su da lafiya ka nema musu magani, ba su wurin kwanciya ka sama musu, ba su da riga ka ba su, wato ba su da abinci ka kawo musu abinci, ka tsare lafiyansu, ka tsare mutuncinsu, ka tsare musu abin da duk Allah ya umurce ka. Wannan shine gode ma iyaye, inji Allah subhanahu wataala. Dalili, ilayyal masir, da kai da iyayen gare ni za ku koma, uwayen za su dawo gare ni, in ji Allah, kuma ‘ya'yan za ku dawo, ni ne zan yi hukunci, kowa in hukunta shi ala a'malihi, akan ayyukansa. Ya ce wa in jahadaka gaban.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ya ce mana.
وصاحبهما في الدنيا معروفا. واتبع سبيل من أناب إلي.
Summa.
ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Malam, ku ji martaban iyaye da Allah ya musu tsakaninsu da ‘ya'yansu, amma sai ce wa in jahadaka, idan iyayen suka zo za su yi faɗa da kai, su dage su tilasta ka ala an tushrika bi, akan kai shirka da ni. Ma'anan shirka, dubi yanda Allah ya umurci Annabi Adamu kar ya ci itace, ya hana shi. Shedan ya zo ya umurce shi, ya kuma ya zo ya bi umurnin shedan, ya bar wato hanin Allah. Daga nan Annabi Adamu alaihi salamu, daga nan shirka ta fara. Ashe idan mutum Allah ya umurce ka da aikin alheri, sai wani ya zo ya hana ka, to in ka bi hanin, to ka yi shirka. Ko kuma ya sa ka haɗa Allah da wani, shirka ne. To ire-iren waɗannan duk su ne Allah yake faɗa, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi a kai. A ina kake da ilimi don wani ya ɓata wa mahaifinka ko mahaifiyarka ko kuma mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗan uwanka ko kakanka suna ba sa jituwa da wani? A ina ka samu a cikin Alƙur'ani kuma Allah ya hana ka yi wa wani alheri ko ka taimaka masa, matuƙar ya cancanta a taimaka masa? Baka da aya. Ƴan uwa musulmi, ashe kenan bin su akan irin wannan ƙa'ida shirka ɗin ne. Ɗan uwa, a nisanci wannan, kuma iyaye su sani, wato ƴan uwa su sani, shugabanni su sani, uwa da uba su sani.
Huruminsu da Allah ya ba su yana nan tsakaninsu da ‘'ya'yansu. Amma don kana gaba da wani, ko baka jituwa da wani, ko wane ya ɓata masa rai, ko ka ɓata masa, ka ce ai wane ba ma jituwa da shi, kar in ga ka sake taimaka masa. Wannan ba huruminku ba ne iyaye, ba huruminku ba ne yayu ko ƙanne, ba huruminku ba ne ubanni, ba huruminku ba ne shugabanni. Wato matuƙar abin nan bai saba wa Allah ba. Don haka ashe kenan Allah ya ce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa lak fala tuti'huma. Allah ya ce irin wannan kar ku musu da'a. Abin da Allah ya dora muku akan su, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ku dai a rayuwar duniya ku zauna da su iyayen, ku aboce su a hali mafi kyau. Wannan abin da aka lissafa, rashin lafiya, abinci, sutura, kula da mutunci da tsare musu komi nasu, shine za ku zauna da shi har rayuwansu ya ƙare. Amma idan ka zo ɓangaren taimakon addinin Allah, ɓangaren taimakawa fi sabilillahi, ɓangaren ibada, wattabi sabila man anaba ilayya, kawai ka bi hanyar wannan da ya maida al'amari zuwa gare ka, bi hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abinda Allah sai ka faɗa maka kenan. Summa ilayya marji'ukum, don haka sannan kuma zuwa gare ni makomar ku take, ya ku ƴaƴa da uwaye da shugabanni da ƴan uwan haifuwa. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa unabbi'ukum, kuma zan ba ku labari, bima kuntum ta'maluna, da abin da kasance kuke aikatawa. Don haka duk abin da ya saba ma shari'a, to in uwaye sun nemi ka yi, haramun ne ka musu da'a a nan. Duk abin da wato ya saba ma shari'a, wato yayi daidai da shari'a, idan iyaye suka nemi ka bari, bi musu da'a akan wannan saba wa Allah ne, wato kayi kenan, wato ma laysa laka bihi ilmun, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi ɗan uwa, kowa a inda Allah ya ajiye su, inji Allah. Wa sa'ala anil mar'ati allati fi iddatihi, wane ne kuma wannan? Wa sa'i wa wata wasu ma la marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa sa'ala anil mar'ati allati fi iddatihi, wato fil iddatil wafati. Sannan kuma wannan bawan Allah yayi tambaya akan mata wacce take cikin iddar, wato takaba, shine iddatul wafati, inda qaulihi ta'ala, fima aradtum bihi min khitbatin nisa'i, wa cikin ayan nan da take cewa wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fima aradtum bihi, cikin abin da kuka jirwaye da shi, min khitbatin nisa'i, na neman mata na aure, wato za ku aura. Aya ta nuna mace idan tana takaba, mijinta ya rasu, Allah ya yarda ko bata cika takaban ba, ka zo ka yi jirwaye mai kama da wanka, ka nuna ɗan wani hali da za ta gane cewa kana ƙaunanta. Wannan babu laifi a wajen Allah. To akai yake tambaya, ƴan uwa musulmi, ya ce to a irin wannan jirwaye mai kama da wanka, za ka iya faɗawa wata ƴar uwarta cewa wancan kunnan in ta gama idda zan aure ta? Kalla, ba za ka faɗa ba. Za ka iya faɗawa wani abokinka cewa wancan nan idan ta gama idda zan iya aurenta? Kalla, ba za ka faɗa ba. Za ka iya faɗawa wani danginka ya je ya faɗa mata baki da baki? Kalla, ba za ka faɗa ba, ƴan uwa musulmi. Amma maganan ka ce in ta gama zan aure ta shine Allah ya hana. Shine Allah ya hana ka. Amma don ka gamu da ƴar uwarta ko ɗan uwanta, ka ce wance ashe mijinta ya rasu, kai, ai wancin nan naku ai mata kirki ne, muna jin labarinta. Kowane namiji ai ya samu irinta wannan, ai ya samu wace ta kirki, ya huce. To irin wannan shine ake kiransa jirwaye mai kama da wanka. Don Allah ka ce in ta gama za ka aure ta? A'a, baka faɗa ba. Amma me yasa kake wannan yabon nata har ɗan uwanta yake mamakin yabon ka? In ya dawo zai ce, "Ka wani nan yana ta yabonki." Ka ga dai magana, amma ba wanda ya isa ya ce ka ce in ta gama idda za ka aure ta. Wannan shi ake kira jirwaye mai kama da wanka, wato ana kawa kalimatul ghamidati, kalma wanda take rikicecciya, wanda ba a gane gabanta ba, ba a gane bayanta ba. To yabon nan da yake ko dai yana kaunanta ne? Ba wanda ya isa ya ce eh, don bai faɗa ba. Ko yana so ya aure ta ne? Ba wanda ya isa ya ba da ansa eh, don bai ce zai aure ta ba. Ka kawo kalimatul ghamidati, kalma wato da take cikin duhu, da take cikin duhu, wanda kuma in ya samu wannan mata za ta yi mamakin ka a zuci, ta ce, "Wannan kukan ko yana so na ne?" Ita ma dai bata ita ce a'a don bata ji labari ba. Amma kalmomi masu kama da wannan masu daɗi, har ɗan alheri za ka iya yi, tunda tana takaba, ga wannan a kai mata. In ma ka ce fi sabilillahi ne, kai dai ka sani. Wannan abun duka za ka iya yi, jirwaye mai kama da wanka.
Don haka har za ta iya tunaninka, wannan ya halatta, amma bai halatta ka faɗa ma wani cewa in ta gama zan aure ta. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yadda ku kulla sirri na alƙawarin za ku aure su, in ji Allah subhanahu wataala. Illa menene? An taqulu qawlan ma'rufa. Sai dai Allah ce mun yadda ku faɗi qawlan ma'rufa, zance irin wannan sananne wanda yake ba wanda ya isa ya ce ka ce zaka aure ta in ta gama idda. To irin wannan zantuttuka ya halatta ka faɗe su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan lalle bai halatta ba, ƴan uwa musulmi, ka fito kai maganan aure, walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Wasu alan shine abin da yake wato fahimta mu akan wannan tambaya da wannan bawan Allah ya zo turo mana daga ƙasar Nijar, alhamdulillah. Wa fi wasu alusani, wato sallah binan tambaya ta uku kuma a cikin tambayoyin nasa, ala salatil istikharati hal yajuzu, wato sallan istikhara ya halatta mutum yayi wato sallan istikhara, ko meye bambancin ta da nafilfili da ake yi a cikin dare? Zaka iya idan kana so ka gabatar da abubuwan da kake so ka yi, kai sallah da ake yi, kamar misalin ayi raka'a biyu, a ɗaga hannu a roƙi Allah, a ce Allah, in wannan abun da nake neman nan alheri ne, Allah ka tabbatar min da shi, ko kuma a Allah, abun da nake neman nan in akwai sharri a ciki, Allah ka cire sharrin ka tabbatar min da alkhairin, ko kuma dai mai kama da irin wannan shine ake kira istikhara. Ma'ana kana neman Allah ya zaba maka abun da yafi alkhairi, wannan shine ma'ana istikharatu, wato istikhara. Istikhara daga khairatu ne, daga zaɓe ne kalman, wato sai ka ce istikhara, ai istakhartu Allah ala amrin ma, na yi istikhara, na nemi Allah ya zaɓa mini abun da yafi alheri ala amrin ma, akan wani al'amari da nake so, ma'ana na roƙi Allah ya tabbatar maka. Wannan halal ne, ɗan uwa musulmi. Ko na filfilin daren da kake yi, ai cewa ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbika. Ai masu tsayawa tukuru suna nafilfilin daren ma, suna ruku'u, suna sujjada, suna nafilfilin, suna sallah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ana yahzaru al-akhirata, suna yi ne don tsoron azaban lahira da son aljannan lahira. Kuma wa yarju rahmata rabbika, kuma suna yi ne don samun rahamar Ubangijinka. Kai, salloli na farilla ma akan wannan matsalan ake. Idan ba wannan natija, to ai ba amfanin sallan farillan ma balle nafila. Ai duk abin da kake yi na ibadu, na sallah da azumi da zakka, sakamakon su kenan. Kana neman aljannan lahira, kana tsoron azaban wutan lahira, kana neman khairayyar duniya wal akhirah, alherin duniya da na lahira. Don haka ya halatta ka tashi kai nafila don ka nemi albarkar duniya, ka nemi albarkar lahira. Wannan halal ne, shine ma'anar istikhara. Ko da maluma su masa kuskurima suna so su mai da shi wani abu daban don su yi damfara ko wani abu, wannan to wannan shine ainihin istikhara. Kuma istikhara ko a sallan farilla ana yi. In kai sallan farilla ka gama, ka ɗaga hannu ka roki Ubangijinka, ka ce Allah, wannan mas'ala da nake nema, idan akwai alkhairi ka tabbatar min da shi, idan kuma akwai sharri ka cire alherin ka tabbatar min, tunda ina so abin da nake so, ko da akwai sharri Allah ka cire. Wasu kan ce kuma Allah idan sharri ne, Allah kar ka tabbatar da shi, idan alheri a'a, Allah shine mai yau da gobe, shine yahulu bainal mar'i wa shine mai juya mummuna ya zama mai kyau, shine mai juya kyakkyawa ya zama mummuna yanzu yanzu. Don haka sai ka ɗaga hannu, Allah, abinda nake neman nan tunda kana son sa shi kake nema, idan akwai sharri a ciki Allah ka cire sharrin gaba ɗaya ya zama alheri ya Allah. Allah, idan akwai alheri ciki kuma Allah ka tabbatar min da shi. Wannan shine ma'anar istikhara. Ana yin a cikin sallan farilla, ana yi a cikin sallan nafila, da tsakiyar rana in kaji kana son abu, ka tashi ka yi alwala, ka yi wa Allah sallah, ka yi sallama, ka ɗaga hannu ka roƙe shi. Wasjud wa qatarib, ka yi sujjada, ka masa sallah, ka kusance shi, ka yi masa addu'a. Yana jinka a kowane lokaci, a kowane hali, ɗan uwa musulmi. Wannan shine istikhara. Ko da an masa wani fenti na daban, to ba inda ya fuskanta ba kenan. Wannan shine ma'anar istikhara. Kana iya azhar, al'asar, a magariba, a isha'i, a sallan dare, a nafilfili, a tsakiyar rana, in kana bukatan wani abu ya zo maka, tashi kai maza ka koma ga Allah, ka yi nafila, ka ɗaga hannu ka ce Allah, ga abin da nake nema. Wannan ya halatta, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Don haka wannan shine iyakan tambayoyi daga ɗan uwa wanda ya turo daga wato Niger. Wannan abin da Allah ya fahimta da mu kenan. Sai wa tahiyatu min al-akhi Alhaji Abdullahi min Yamai, asimatu Niger.
Sai ta wato gaisuwa kuma da aka turo mana daga Alhaji Abdullahi a nan birnin Yamai, wato helkwata ta ƙasar Nijar gaba ɗaya. Shi Abdullahi yana ce ya daɗe kusan shekaru 10 yana sauraron irin wannan karatuttuka da muke yi, ya yi mana addu'a da fatan alkhairi, ya turo mana, yana mana addu'a kuma Allah ya ƙara mana lafiya, yana kuma addu'a Allah Ubangiji ya shaida zuriyarmu da kowa da kowa. Don haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi Alhaji Abdullahi akan wannan zumunci na addinin Musulunci, kuma kai ma muna maka addu'a da fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya shirya zuriyanka da namu baki ɗaya, Allah ya buɗa maka a cikin harkokinka da ake biɗa, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Muna godiya da wannan zumunci, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama ma mutanen ƙasar Nijar, ‘yan uwa duka, ina musu addu'a da fatan alkhairi, da na ko ina da na birnin Yamai ɗin a cikin, wato kamar su Waziri Alhaji Hamza da su Alhaji Umaru da sauran malumanmu da suke gudanar da wa'azi a cikin wannan wurare duka. Zan yi amfani da wannan dama su ma ina musu addu'a da fatan alkhairi. Wannan addu'o'i da ake mana safiya da yamma, Allah ya karɓa mana baki ɗaya, ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wa su'alu min al-akhi Ishaqa Sa'id Ishaq, wato ga tambaya kuma daga ɗan uwa Ishaqa wanda ake kiransa Ishaqa Sa'id, wato daga Kano, ya ce hal yajuzu, yana halatta an tunkiha ibnataka ila min ghairi mutamassikin bil Qur'ani, wato kan wanda wato bai riƙe Alqur'ani ba? Wa'anda muke cewa ba su riƙe Qur'ani ba a ƙasar nan, muna cewa wato ba wai ba su yadda da Qur'ani ba, amma su yadda da Qur'ani zalla shine abun ibadan Allah, wato da Allah zai karɓi ibada, shine ba su yadda ba. Amma in ka ce musu ba su yadda da Qur'ani ba, sai su kai ka ƙara. Eh, amma kuma sun haɗa Qur'ani da wani abu. To irin waɗannan ƙungiyoyi ga sunan daban-daban, musulmi ne da masallatai da komi ana sallah. To auratayya takan shiga. Misali, kamar misali zan yi magana da ƙungiya wacce na taɓa yi, ita ce Izala. Mun zo lokacin wato ba mu cin yankan ƴan ɗariƙa, ba mu auren ƴaƴansu, ba mu yadda ma a haɗa mu makabarta ɗaya ba. A farkon al'amari yana da zaƙi, mu da yake ta Gombe ne muka yi mai zafin, mai ɗumi-ɗumin lokacin ɗan ɗariƙa ko da ke aka yanka, in dai ɗan ɗariƙa yanka mun sani ba za mu ci ba. To ga gaya mini akwai haukan da ya fi irin wannan, jama'a? Eh, ga Allah yana cewa duk wanda ya ambaci bismillah yayi yanka ka ci. Eh, to kaga abubuwa yanda suka yi tsanani, ƴan uwa musulmi. To a wannan lokaci mukan ce ɗan izala ba za a, ɗan ɗariƙa ba za a auri ƴarsa ba, kuma ba za a aure masa da ƴa ba. To sai abun ya zo akasin haka. Ƴan izala suna auren ƴaƴan ƴan ɗariƙa, ƴan ɗariƙa suna auren ƴan izala. Idan ka ce ɗan izala ya ga yarinya yana so, in ka ce ƴan ɗariƙa fa, ɗan ɗariƙa ce fa, sai ce ita ɗariƙanta da sauƙi. Wato kaga yana son ta zai aure ta. To kaga ashe dama abun akwai akasin haka. To sai malamin nan yake tambaya, to mu da muka zo muka ci Alƙur'ani kaɗai, za mu iya aure da ƴaƴanmu ba ga waɗanda suka ci Alƙur'ani kaɗai ba? To aure larura ne. Aure idan ya taso, za ka aurar da ƴarka, abin nan, ahlul kitabi za ka auro ta, wanda ba ta sallah, ba ta komi, ko tana zuwa coci, za ka aure ta. Wannan halal ne, Alƙur'ani, nassin Alƙur'ani. Kaga aure na zuwa babu darurati wanda za a yi aure. Akwai auren baiwa wanda mara daraja, idan aka ɗaura maka aure da ita babu wanda ya isa ya ce zina kake yi. To yana yiwuwa ƴaƴan naka waɗanda ka horar da su kan Alƙur'ani, aure so ne da soyayya da ƙauna, sai wane ya gani yana santa, ba za ta ɗauki kanta ta kai gida ba, gidan wani ba, don ɗan uwanta ne mai bin Alƙur'ani. A'a, to shikenan yanzu ƴarka baka samu mai aurenta ba, maimakon ta faɗa wani hali, sai ga wani ya zo yana so ya aure ta, aure, to ya halatta ka aurar masa da ita. Amma Allah na magana mushriki wanda baya sallah, wanda yake wato yana haɗa Allah da wani mushriki, Allah su ne ya hana kar ka aurar da su. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Wato sai sun bar shirka, sun dawo addinin Musulunci, sun daina bauta ma gumaka. Amma wannan da ya ce yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin haji, wannan abubuwa ya zo ya gitta. To kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum, kuma haka kuke da Allah ne ya muku baiwa. To daga da sallah, bin su sallah da auratayya irin wannan idan ya zo babu darurati dole zaka yi, zaka ba su Wato ƴarka kar ta shiga wani hali, idan an ɗaura musu aure an ba su ita suka haihu, ba wanda isa ya ce zina ta yi, shi ma ba a isa a ce zina ya yi ba, ƴaƴan ba a isa a ce shegu ne ba, aure ne na halal, halattattun ƴaƴa irin na kowa. Amma in ka bar ƴarka ba ta da miji, ta je ta faɗa wani hali, to kaga za a zarge ta, in ta haihu ko ta yi ciki, dole ne za a zarge ta, ko mi ko Qur'ani take bi. To irin wannan mas'ala takan zo, ƴarka ka dasa ma waye mai neman ta sai wannan ɗin. To idan aure ne, to ya halatta a haɗa.
Ko da za ta addini irin nashi?
Wannan addini irin nashi kuma wannan daban ai. Ai akwai mai addini gashi nan Kirista ta je coci, kai ka je masallaci, kuma ka auro ta. To don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi, wannan abubuwan ya halatta, kai dai ka mata ladabi na bin Alƙur'ani ɗin. Wato ka ladabtar da ita kan Alƙur'ani, ta yi nata, ya yi nashi, kuma ba za ta cutar da, ba zai cutar da ita ba, ko a ranar kiyama ba zai cutar da ita ba. Don haka ka forar da ita, ka tabbatar da ita, ka mata training kan littafin Allah, idan meye yake yi ma ya je nata, ita kuma ta yi nata, ita ce Allah zai biya ta. Ƴan uwa musulmi, da haka ne ma Allah ya saukar da wannan aya a cikin suratul Ma'ida, aya ta 105, inda qaulihi ta'ala, ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Eh, yana tahowa alali.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Yana tahowa. Lafiya, an tashi lafiya. Eh, to madalla, insha Allah ga hinan tafi insha Allah.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
To Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ce dai ku ɗin kun yadda kun yi imani, ya ce to alaikum anfusakum, ku yi ta kanku, ku yi ta kanku, kowa ta kansa. Lokacin da Fir'auna yake tare da matarsa, wato imra'atu Fir'auna, daraballahu masalan lil ladina kafaru ne ko amanu? Ana amanu ra'ata Fir'auna wa ko? Lokacin da Allah ya buga wa muminai waɗanda suka ce sun yi imani, sai ya ɗauki matan Fir'auna ya buga musu misali. Fir'auna kahiri, shugaban kahirai ma na duniya, dubi, amma matarsa mumina ce, ƴar aljanna. Sai da Qur'ani ya ba da labari an gina mata gida a aljanna, kuma da Fir'auna take kwanciya, Fir'auna take aure, kuma imra'ata Fir'auna, matan Fir'auna. To kaga kenan ashe addinin musulunci wayayyen addini ne. Dubi matar Annabi Ludu da matar Annabi wa mur'ata Ludin ko da Nuhin, duk su ma Allah ya buga misali da su, annabawan Allah ne, kuma manzannin Allah, kuma ƴan aljanna, matansu kafirai ƴan wuta. Allah ya ce musu wakilai da kulan nara ma'ad dakhilina, aka yakice su. Ashe kowa bai cutar da kowa ba, ko ƙarƙashin Fir'auna kake, idan zaka tsare Qur'ani, zaka yi aikin Qur'ani, zaka bi abin da Allah ya ce maka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alqur'ani, to la yadurrukum man dalla idza hatadaytum. In ku din kuna kan shiriya, ko aurensa kike yi, ko miye kike yi, in ke din kina kan shiriya, kin bi dokan Allah nan da Allah ya zo da shi, to la yadurrukum, wanda kuke ƙarƙashin sa ko wanda kuke tare da su bai isa ya shafa muku kashin kaji ba, shine la yadurrukum. Ya shafa muku irin addinin sa, ya shafa muku abin da yake yi wanda ku ba ku yi ba, Allah ya ce ba zai yi ba, ba zai iya cutar da ku ba, zai iya taba ku ba. Ashe ana so ko da an yi irin wannan aure, ita yar ake so ta tsaya kan littafin Allah ta fi ibadanta. In za ta iya ta jawo mijin, in ya mata magana ta ce littafin Allah. Idan ya matsa ta ce kai naka inawa. Aure kuma Allah ne ya halatta mana da kai. An ɗaura mana aure, kai naka inawa. Wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida. Don haka ashe kenan la yadurrukum man dalla idza taytum. Ko kun zauna ƙarƙashin waɗanda suka ɓace, to la yadurrukum, ba za su iya cutar da ku ba, ma'ana ba za su iya shafa muku kashin kaji in an je kiyama za a sa su a wuta a ce ku ma zo ku shiga wuta ba, sai dai in ku din ba ku yi aikin ba. Allah baya haka, ƴan uwa musulmi, ilallahi marji'ukum, sannan kuma koman mu da ku mazan da aka aura, da ku maza mata da ku mazan da kuka aura, da ku matan da kuka aura, da kowane irin zama ƙarƙashin wani da wani ma, Allah ya ce ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah makoman ku take jami'an baki ɗayan ku. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari bima kuntum, da abunda kake kuka kasance ta'amaluna kuke aikatawa. Fa yujazi kullan ala amalihi, ma'anarsa kenan, fa yujazi kullan ala amalihi, zai sakan kawa kowannen ku da aikinsa.
Wannan shine ka'ida, ɗan uwa musulmi. Don haka sai abin da ake kira akaffu dararaini, wato larura guda biyu ta haɗu, wannan mai sauƙi, wannan mai tsanani. To mai hankali yakan zaɓi mai sauƙin ne. Ga ‘yarka a gabanka, ta zauna shekaru sun tafi, bata samu mai nema ba, daga cikin kai da kake ganin ‘yan Ƙur'ani ko kuma maruƙan Ƙur'ani, tana zaune kawai. Ana samu haka ko ba a samu? Shekaru su yi nisa ba ta samu mai nema ba. Ga sunan bila haddi a kowane ɓangare daga cikin musulmi na Najeriya. Kowane ɓangare yana da irin wannan ‘yan mata, gashi ta girma bata samu mai so ba. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya warware wannan matsala. Kowane ɓangare haka ne, bata samu mai so ba. To barinta za ka yi yanzu ta samu wani yana son ta, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin haji, amma bai gane Qur'ani shi kadai ake bautawa Allah ba. Yanzu ya zo yana son ta, yaya za a yi? To akwai kafu dararaini, cuta guda biyu, larura guda biyu idan sun haɗu, to sai ka leƙa wacce tafi sauƙi sai ka ɗauke ta. Yan nan taka idan ka batta ba za ta lalace ba, ko ta yi maka ciki, ko ta samu wani abun faɗa a gida. Idan ka leƙa haka ne, to aurar da ita ga wanda ya zo irin wannan nau'i yana santa. A taru a shaida an ɗaura aure, ba wanda ya ce zina suke yi, ba wanda ya ce ‘ya'yansu shegu ne, lafiyayyun ‘ya'ya ne. Wannan shine akafu dararaini, sai ka zaɓi cuta mafi sauƙi ko larura mafi sauƙi, ‘yan uwa musulmi. A su'alu sani. To shikenan, ana jiran mu ne ko? To ana jiran mu, bari ‘yan uwa musulmi, ba mu samu mun gama tambayoyin ba ma, balle mu shiga ma cikin fasalin wannan, wato sayowa da kuma saidawa na kasuwanci da muke kai. Don haka sai mu dakata a nan ɗin kamar yadda abin nan ɗin ya zo. Don haka sai mu dakata a nan ɗin, sai a ci gaba, ‘yan uwa musulmi. Don haka za mu dakata a nan dai, abin da ya samu kenan, sai a haƙuri, lokacin ya ƙure mana, ya mana kaɗan kuma. Don haka za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da muka fassara ko muka yi bayani ko muka ba da ansa cikin kuskure, ya Allah, da rahamanka da tausayinka, muna roƙonka Allah ka gafarta mana. La tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada kuma ya ba mu ikon aikatawa, ƴan uwa musulmi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kashe wancan da wuri.